Da ya sulma.
Domin ka akan zo ka.
Abadan ba adama.
Gidan wani ya aikin mai ya kasa.
Ai koyo ba ka da haushi ada.
Ya ka ya yi ziyara domin daraja hannu.
Hamo da kin ɗauki bugu na ada. Da kin ɗauki bugu na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, to, kaga ta hawan cije baki take kafin ma a fara tambayar ta. Hawan cije baki take yi, tana so ta ce abin nan. To, amma dai a masu kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawari, muka ce in Allah da bayan damban Abuja idan an yi shi, za ku ji mu da Sanata Tawa da kuma final ɗin Kano, ita ma wacce za mu ɗan taɓa ta a ƙarshe a wannan lokaci. Sanata Tawa, yanzu gashi duk duniya ta ɗauka kuma akan maganar damban Abuja wanda aka ce za a yi shi tsakanin Autan Mamman da shi da Dogo Mai Takwasara. Mutane sun hallara, sun cika a garin Abuja saboda wannan dambe wanda za a yi. A Mai Takwasara ya dira garin Abuja, Autan Mamman ya shiga, ya shi ma dama already yana garin Abuja. To duk sun fito fili, kowa ya gani gashi za a yi wannan dambe. Amma dai mun ga daga baya Autan Mamman, a kamar yadda ya taba faɗa a baya, ya ce Mai Takwasara dai dama mai gidansa ne, kuma saboda haka ba a ma sanar da shi za a sa wannan damba ba, aka zo aka sa musu wannan dambe. Saboda haka shi wannan dambe ya ba Mai Takwasara girmansa, ya ce ba zai wannan dambe ba. To amma dai yaro ya yi biyayya kuma ya yi abin da ake so. Sanata, me za ki ce?
Assalamu alaikum al'umma. Ne muku fatan alkhairi. Ni ce dai taku Sanata Tawa. To abin da nake so ka gane musu ba a wannan damban. Ai ba a ce da yaro bari. Bari ma yi da ubansa. An yaro ya ganya ƙarfi ya kawo mai. Sai a bar shi ya gwada sa'a. Ai kamar wani hirarsa da na ji shekaran jiya ne dai a midiya. Ya ce min gurra maɗa shi ya karar da kowa. Amma ya rage mai Dogo Mai Takwasara. Sabida haka ko da shi da Mai Takwasara ya rage yana jira. Shi kuma Mai Takwasara ya ce to shi kenan. Tun jiya da daddare ya dira garin Abuja. An zo yau za a yi dan ba ni ban ji daɗin wannan labarin ba fa. Duk inda wani bare yake, wallahi ni yau raina a ɓace yake. Na so fa ni a yi damban nan. Ai yaro baya kawo wargi inda muke. Gura ma fa muke. Iyalan jango. Ai yaro in kana ganin dama, ka zo a dama da
To yanzu ke sawa Sanata Tawa, ba kya ganin cewa girmama shi yayi ne? Girmama shi yayi ne?
Me girmama mu?
A haka Ya girmama shi, ya ba shi wannan girma saboda ganin cewa Mai Takwasara ce a da mai gidansa ne, ya ba shi wannan girma. Ba kya ganin wannan lambar yabo ce ya ba shi ta girma?
Ɗaure shi aka yi da yake cewa mutum da ya rage mai Dogo Mai Takwasara, ko a magagin bacci yake wannan furucin. To ai mutum ɗayan da ya rage mai, ni na so ya cinye mutum ɗaya.
Ba kya Ba kya tunanin ko Bahagon Mai Takwasara yake nufi ba, kuma sai ya ga Dogo Mai Takwasara?
Ko da yake musu Bawu ne fa.
A'a.
Ai na san ka, ka sani.
A'a. Ke nake gaya miki ai.
Kai ni kuma gayawa.
Ke nake cewa ai ana dan adam uzuri, ko ba kya gani?
Uzurin kenan ai da an yi damba. Shine babban uzuri ni da za a kawo gurina. Amma tun da ba yi wannan damban ba. Hoton Mamma ya sani.
Abin da nake so ki fuskanta, kin san ana cewa Dogo Mai Takasara Bahagon Mai Takasara.
Wane mutum? Ɗan gado muke. Mu 'yan gado ne a dambe. Ba ɗan aye ba ne. Kuma mu dambe mun ɗauke shi sana'a. Tsakani ga Allah mu gurin neman abincinmu ne gurin maɗawa.
To tsaya, Sanata Tawa.
Autan Mamman, yau ban ji daɗi ba da rotse kaki damba da Mai Takwasara. Na so a ce ko turmi ɗaya ne ka gwada ka gani.
Ah, to ke kina ganin cewa wai in yayi ba riba ne ko me?
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ka ƙara annabi daraja.
Amin.
Allah ka ƙara annabi daraja.
Amin.
Allah ka bar mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallama, amin.
Kai Autan Mamman, na tausaya ma yau.
Ah, kamar yaƙin tausaya masa.
Na tausaya ma yau.
Ba kya ganin wake girman da ya baku?
Kai karan kanka. Hannun nan da kake haka. Da sai ya zama tarihi a gare ka.
Ah, to wake kina ganin cewa shi girman nan da ya ɗauka ya bawa Dogo Mai Takwasara ba wani lambar yabo ba ce?
To ina wani girma, shi da bakinsa ya faɗa. Yasa kuma shi ya zuga hali zuma ai.
500,000
A ya ce fa shi fa bai san an sa damban ba.
A kai malam.
Ya zaki ce?
Ce wasan yara.
A kamar ya wasan yara.
Ai ba wasan yara ake.
To ya ce ya faɗa shi bai san ma an sa musu damban ba.
To kai yanzu musu bawo, kai zaka iya rantse da Allah bai san an sa damban?
Ni ba abin da na ji nake gaya miki.
Ni kuma ni nake gaya ma wannan zahiri ni sanata na ji shi a midiya.
Shi Eh, okay.
Kwasara ya rage mai. Shi autan Mamman.
To misali da ya ce Mai Takwasara ya rage masa. Kin san a zuciyarsa abin da yake nufi cewa Mai Takwasara ya rage masa?
Ka gani murna ta ma yau fa da na dinga yi a gidan nan. Dan da Allah bai kawo faɗowa ba yau. Dama yau ni murnan da nake in ci Abuja in ci Kano. Tsallan da na dinga yi kenan yau in ka gan tafiya ta ma da kwambo da saka.
A'a, to tsaya misali.
Amma kuma babban bakin cikin da ya zo ya dama. Ina buga waya na ce yaya, ka ce ina yaro ya yi saduda. Ya ce oga ne.
To A'a, ka baki
Ban ji daɗi ba. Da an buge min can nan ma da sai na buge da yardan Allah.
Okay, wato shine to.
Ai shi da kawai inda
aka yanzu misali mu bar dai maganar damban Abuja, yanzu mu dawo jihar Kano.
Okay, to ka da hanya.
Eh, ta a to tsaya. To in ma so muke mu soke mu koma Abuja sai mu koma. Saboda me in To a baro Abuja?
A'a, kai da kawai mu daura. Baro Abuja mu dawo Kano.
To shikenan mun da Kano, kin ga dai a yau a jihar Kano. Kuma inda wasa ya kuma kayawa an yi turmi ɗaya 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 turmi har kusan guda shida a yau.
Shida Lafiyayye.
To da aka yi wannan turmi yara sun jigata yau ma.
Kai.
A wannan dambe.
Astaghfirullah, Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yafe mana. Allah ka kaban mu da halinmu. Allah ka yi mana agaji. Allah ka yi mana kyakkyawan makoma. Ni dai sanata tawa ina roƙonka Allah. Allah ka ƙara min soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ka ƙara min ƙaunan Guramaɗa a cikin lamarin rayuwata. Ina son Guramaɗa kamar rai. Ina ƙaunan Guramaɗa.
To.
Damban yau. Duk masu jina. Wallahi tallahi dole a tausaya. Dambe dole a tausaya yaran nan.
Gaskiya ne, sun yi
Ba mano ba, ba Ramadan ba, yaran nan sun yi ƙoƙari. Dan dai kawai dai kaddaran dai bai
faduwan bai zo ba.
Allah bai kawo wannan fadan kaddaran damban ba. Amma duk wanda zai ɗauka, duk sanda Allah ya kawo rauni, kariya, targade, Allah ka kare su.
Amin.
Allah ka kare su.
Amin.
Yadda ake damban nan a tashi lafiya, Allah Ubangiji ka ba da sa'a. Duk ran da za a ɗauka ma a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Amma kuma fa na gaya ma Guramaɗa. Duk wani gidan damba dole kai takama da Guramaɗa.
To ba kya ganin ke wai na ji za a yi takama da Gurmaɗa. Tabbas Gurmaɗa yan damba ne kuma yan gado ne.
A'a.
Amma ina so in kina gudu ki dinga tuna baya.
To baya me zan tuna? In tuna yaƙin da na yi na cinye arewa da kudu ko?
Idan kin ce Gurmaɗa To ke duk abin da suke miki kudu.
Ai yaƙin kenan.
Abin da kudu suke miki.
Ai kai ka ce in tuna baya. Sai na tuna sanda nake yaƙin ci kudu in ci arewa.
To su
To ni waye ban taba ba?
Ah.
Ba wanda ban taba ba, kuma goban na kan taba su. Har goban na kan taba A to ta ya za su taba ne?
To su ba sa taba ki kenan.
Ai ni a Kano na zama kainuwa ai.
Yanzu dai sanata abin da nake so da ke.
A tsaye nake akan kafafuna.
Eh, kin ga tunda dai yanzu misali a wannan wasa an ɗaga shi, an ce sai wani sati ko kuma dai a tsaye da lokaci inda ya kamata za a yi wannan wasa. Alhamdulillah an yi wasa an tashi lafiya a Abuja, an yi wasa an zo za a yi wasa ba a yi wasa ba saboda girmamawa da Dogo Mai Takwasara aka yi masa, wato Autan Mamman ya ce mai gidansa ne, kuma na san dole za ki yi ba Autan Mamman da wannan girma da ya ba wa Dogo Mai Takwasara.
Ne ba zan yaba mai ba. Ai bakinsa ne shi ya furta, ba matse shi ba. Ta yaya zan yaba mai?
To amma fa kake manta tsaya.
To zan iya yaba mai manance mai ya rotse.
Tsaya sanata tawa.
Shine yaban da zan wa Autan Mamman.
Karki manta ga baki ɗaya ya share ya ce an ce ya share yan Gurmaɗa.
A'a, a'a. Kai da Allah na gaya ma, bari ma ai da ubansa. Ai ni yabawa da zan wa Autan Mamman yau shine kawance mai Autan Mamman ya aka yi karo kan sarki.
Shi ba fa rotsewa yayi ba ya ce.
Wallahi rotsewa yayi.
To shikenan.
Wallahi rotsewa yayi.
Za mu tambayi Autan Mamman din.
A ba A ba na ci.
Za mu ji idan rotsewa yayi. Kuma za mu tambayi Dogo Mai Takwasara, shi ma zai iya faɗa da bakinsa.
Ai zai ma zo gari.
To.
In Allah ya yarda gobe zuwa jibi ka saurare shi.
To shikenan zai shigo.
Insha Allah zan kawo ma shi In Allah ya
kuma za mu ji. Za mu ji a take da shi. Yanzu da ke yau a cikin farin ciki kike?
Eh to ina cikin farin ciki.
Eh, ga nan kin ma kasa tsayuwa.
A ina cikin farin ciki fa ni. Ina cikin farin ciki saboda da yardan Allah motar nan Kaga har mafarki ma na ni an ɗauke ni an kai ni Birnin Kebbi.
Oh, a mota aka ki Birnin Kebbi?
Har mafarkin da na yi kenan. Na ce ga ni ga Ga Lai Sani.
Sai kika farka.
Ga kai bari ba a cewa komai.
Sai kika farka kuma daga mafarkin.
Abba, ina farkawa kuma sai na ga a tsakiyar gidan dambe. Kajin da abin ya kaya kenan.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a koda yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuke biyo mu a koda wani lokaci, ku ci gaba da biyo mu. Wato a yau dai saboda Sanata Tawa tana farin ciki, ta kasa ma wai tsayawa wannan.
Ana farin ciki. Abuja yau an kiyaye ni.
Saboda haka za mu bibiya, za mu ci gaba kuma za mu ga yadda za a yi insha Allah rabi.
Wallahi. Ana cewa gwani ne, gwani ne. Yau gwani. Ta.
Yau a kowane lokaci.
Wani yau sai rotse.
To shikenan, za mu gani. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai, inda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, kamar yadda muka saba muke kawo muku yara yaran yan dambe da manya manyan yan dambe da gomin idanka. A yanzu kamar yadda kuke kallo, gani ga Dogo Dan Maiduguri. Wato Dogo Dan Maiduguri dai abokin damben Lagada, wanda jiya Lagada Allah ya bayi sa'a, wato ya bige Dogo Dan Maiduguri a wannan guri. To amma dai daga baya shi Dogo Dan Maiduguri da yake da suna Dan Maiduguri, na ji daga baya Dogo Dan Maiduguri ma ya canja suna, na ji ya ce ya koma shagon Habu PA. Amma dai kafin ya koma shagon Habu PA, za mu ji daga bakinsa. Wai Dogo, kai asalin ka dan wani gari ne?
Ni asali na dan Kano ne, iyaye ne aka haife su a Borno.
Iyayenka aka haife su a Borno. To kai ka zauna a Borno?
Ya, na zauna a Borno, na zauna a Kwastum.
Eh, to ya aka kai sha'awar dan baka shiga?
Eh, to abun ne na ga kowa duk ka san kowa da irin baiwa da Allah ya mai. So na yi tunani ne, na gani na dan yi zuciya haka, na kai zuciya ta nesa, sannan kuma na ga ai duk abin da ɗa namiji yake, in dai ba sata bane ba. Na san insha Allah in dai na sa a kaina sai a gaba na sai Allah ya bani nasara.
Eh, zaka iya yi.
Eh, sannan kuma shi Habu PA ba wai komai bane ba, bawan Allah ne, yana taimakawa mutane kaf Darmanawa. Kaf Darmanawa. Ba wanda za ka je gidansa ya fito ya saurare ka. Ko sai ka je gidansa cike da mutane. Ni kuma abin da ya min kenan, na ga area tawo shagon waya ya kamata na zama.
Kai yanzu a wace area kake da zama? Kana Darmanawa a zama a zaune?
Wannan haka yake.
Wato area wajen gidan zu kenan?
Eh, can hanyar Karkasara ba.
Hanyar Karkasara.
Eh.
A Darmana kake. To shi Abu PA, a kamar za mu ce mai gidanka ne, shine kaga ka dace ka zama shagonsa ko yaya?
Wannan Eh, wannan haka yake, saboda alkhairin da yake.
Eh. Ka ce to daga yau ma ko kiɗa da za a dinga ma Dogo Dan Maiduguri, kawai ka koma Dogo na Habu PA kenan.
Shi yasa na ce sai na shagonsa. Wannan haka yake.
To shikenan, yanzu daga yanzu kun ji kamar yadda Dogo Dan Maiduguri ya ce ya koma.
Amma da iya zo da Maiduguri ma.
To baka so dai garin ma ya gudu kenan.
Ba na so garin ma ya
To sai dai a ce Dogo Dan Maiduguri shagon Habu PA.
Yawwa, Wannan haka.
To in aka jona ma haka yayi. To mun ga cewa jiya kamar yadda da kake yunwar kaga ka samu Lagada.
Gaskiya ne.
Dan ka taɓa bin sa, mun ga Lagada ya yi tsalle, ya tsallake igiya ya fita a miliyan.
Gaskiya ne.
Amma kuma a jiya sai muka ga Ibrahim Lagada ya same ka, ya lafka ma hannu, ka kwanta. Ina ji an ce ka yi wajen awa 1 baka dawo ba.
A na dai tashi da wuri amma an daga ni zuwa take, amma saboda ni ba na bakin ciki, inda a ce zai ringa tsaya muna damba da shi haka.
A an dai daga ka dai da wuri ko?
To na san bi izinin Allah ta'ala za mu samu arziki, za mu samu karuwa, za mu
To yanzu misali kamar kana so idan kun taka damba da Lagada, kamar yadda ka tsaya ya bige ka, kamar shi ma ya tsaya ka bige shi?
A'a, in zai ƙara bige ni, in zai min kisa 10, in na bashi dan bai karɓa, kaga kamar yau na bashi fansa. Ya nuna shi ba zai ba sai gobe.
To ai baka ji ya ce malamin sa ya ce kai ya dambe yau ba sai gobe? Kai wani malamin naka ne ya ce kullun ka yi damban, ko kuma kana ganin malamin ka kai bai baka sa'ar cewa sai wata rana za ka yi damba ba?
Eh, to gaskiya ne, wannan daga Allah ne kawai.
Haka ne, eh.
In na yi istihara makana, in na duk abin da zuciya.
Ok, kai ne malamin kanka kenan. Kai baka da malami a harkar dambe?
Eh, a harkar damba gaskiya ba inda malami. Sai addu'a kawai. Allah sai manzon Allah sallallahu Wannan haka.
alaihi wasallama, haka ne. Eh, to yanzu dai Abu PA shine babban mai gidanka a wannan harkar wasa.
Gaskiya ne.
Eh, to kuma Abu PA mun ga bai taba zuwa gidan damba ba.
Eh, mun yi magana da shi akan cewa ya zai zo da Lahadi.
Eh. To Ya ce zai zo ranar final shi Abu PA?
Gobe kenan ranar final. Eh, ya ce insha Allah zai zo.
To shikenan, in ya zo zai zo ya samu Musbahu Kano, za mu zo mu ga Abu PA.
Ok, to ba matsala, gaskiya ya kamata. Dama na gaya mai ma, na mai korafe korafen ku masu watsa shi a channel, tunda ga shi dan takarar siyasa ne.
Ok, yana takarar siyasa, to ba matsala.
Shi ne mai Ci shine ma wanda zai cin Allah yadda.
To yanzu dai shagon Abu PA fa gashi Lagada ya ce gobe in Allah ya kai mu za ka yi damba da shi. Kada fa shago, kada ba Abu PA ya zo a gabansa a sumar da kai kuma.
A insha Allah zan ba su kunya.
Ya kenan? Eh.
In Allah yadda ba zan ba su kunya ba in dai har ya zo.
In dai har ya zo, kana ganin zaka rama kisan ka da Lagada ya ma a gabansa?
Zan ɗauki fansa ta da ya bani in Allah.
A gaban mai gidanka.
Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan haka yake insha Allah.
To shikenan, a Dogo Dan Maiduguri, shagon Abu PA, mun gode. Sai da baka gaya mana sunanka na gaskiya ba.
Gaskiya ana ce Mubarak Ahmad.
Mubarak Ahmad.
Eh.
Mubarak Ahmad.
Eh, amma kuma ni kaina ina neman wata alfarma a gare ka saboda kai ne yake watsa wannan a channel. Akwai tafiyar da za mu yi jibi.
To.
Mu je Abuja. Shi ma duk sana'a ce. So ina so diyan da za a yi mai gida ya taimaka min da kuɗin mota saboda za mu je za mu da kuɗin da zan ci abinci dai haka. In ya zo kuma nan gurin bi izinin Allah ta'ala, dama ya sha ce min in dai ya zo
To kai da mai gidanka wannan ai kuma kai da iso kai da shi ai ba magana, tunda dai zai zo din, in dai mai gidan naka ne kuma ya ansa sunan nasa, kai shagonsa ne, to ai baka da matsala, ba matsala. To mun gode, sai an.